قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله والله عليم حكيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ya ku ‘yan uwa al'ummar musulmi, ina yi muku gaisuwar musulunci kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya umarta bisa ga karantawar sunnan manzon rahama Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Babu shakka ita shari'ar musulunci ta zo da dokoki da hukumce-hukumce gaba ɗaya tare da yadda ake so kowane musulmi namiji kowace musulma mace mu fahimce su kuma mu aiwatar da su kamar wanda Allah ya ba da umarni a cikin Alƙur'ani, kamar yadda manzon rahama sallallahu alaihi wasallama ya karantas a cikin ibada wadda ya yi ta sunna shi aikace, wadda ake kira sunna fi'iliya, ko a cikin ibada wadda ya yi a cikin sunnarsa magance wadda ake kira sunna ƙauliya, ko a cikin ibadarsa wadda ya yi a cikin tabbatarwa wadda ake kira sunna ta ƙaririya. To don haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimaki mu da fara ibadar azumin watan Ramadana na wannan shekara ta 1444 bayan hijirar manzon rahama Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Sannan Allah ya yi kira gare mu gaba ɗaya bayan Allah mummunai da bayyana muna dalilan da nasa an ka ɗora mu da wannan ibada ta azumi, kamar yadda Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya faɗa: a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Ubangiji ta'ala ya ce, ya ku waɗanda na yi imani mummunan bayi, an wajabta muku ibadar azumi kamar yadda aka wajabta ma al'ummomi da suka gabata kafin zuwanku. La'allakum tattaqun, domin ku samu taƙawa ku zama masu tsoron Allah. To cikin yarda Allah Tabaraka wa ta'ala muna dab da kammala wannan ibada ta azumin watan Ramadan. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya mu cikin bayansa masu taƙawa. To bayan ibadodi da an ka shar'anta a cikin wannan ibada ta azumin watan Ramadan, salloli na farilla, sallolin juma'a, na filfili, kama ga tarawihi da tahajjud, da aikata ayyukan alkhairi, da haɗuwa wuraren tafsirorin Alƙur'ani da wuraren ilmantarwa, da yawaita hitar da zakoki da sadakoki da sadar da zumunta, da ɗaukacin da duk ibadodi da ɗa'o'i da ayyukan alkhairi wanda al'umma ta musulmin duniya gaba ɗaya mun gudanar, kuma muna nan muna ƙoƙari mu kammala. Allah ta'ala ya taimake mu ya aza mu akan dacewa, ya samu cikin gafartaccen bayi da aka yanta daga wuta zuwa aljanna. To daga nan kuma sai abin da ya shahi wata ibada wadda ake kira zakatul fidiri, wadda take da fassara zuwa ga ma'anoni guda biyu. Ana kiranta zakar fiddakai, ana kiranta zakar kono, ana kiranta sadaka wadda ake yi in an kai ƙarshen watan azumi na Ramadan. To ita wannan ibada ta zakar kunu, Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi maganar ta a cikin Alƙur'ani mai girma, inda Allah ya ce qad aflaha man tazakka wa zakara isma rabbihi fa salla.
Haƙiƙa ya sami nasara, ya sami tsira, ya sami babban rabo, shine wanda yake ya yi zakka kuma ya ambaci sunan Ubangijinsa, ya yi sallah. Malaman tafsiri da dama sun tayi akan cewa a nan ana nuhin zakka da kai in an kammala azumi na watan Ramadan, ko kwana 29 ko kwana 30, bisa ga umarnin jagoranci da shugabancin musulunci, tabbacin samun umarni daga mai alfarma sarkin musulmin Najeriya, Alhaji Dr. Sa'adu Abubakar, Allah ya ƙara kiyaye shi. To bayan an samu tabbacin umarni na daga gare shi, to daga nan ba abin da yake gaban al'umma ta musulmi sai kula da harkar hidda zakkar kono ko zakkar fidda kai ko sadakar da ake hitawa bayan an gama azumin Ramadan. To ita wannan zakka, bayan Allah ya kwadaitar da al'ummar musulmi yin ta a cikin ayar da ta gabata. To sannan hadisi ya tabbata a cikin sunnan manzon rahama sallallahu alaihi wasallama cewa annabin rahama ya hitar da wannan zakka ta fidda kai, ya umarci iyalansa an fitar musu da wannan zakka ta fidda kai, khalifofinsa da sahabbansa maza da mata, Allah ya ƙara musu yadda, duk sun yi koyi da manzon rahama sun fitar da wannan zakka ta fidda kai. Sannan kazalika manzon rahama sallallahu alaihi wasallama ya wajabta wannan zakka ta fidda kai, zakkar kunu, akan dukkanin musulmi gaba ɗayanmu, da namiji da mace da babba da ƙarami da har ma wanda an ka haifa kafin a je ranar idi, ko namiji ko mace, duk wannan zakka ta fidda kai ta wajaba gare su. Kuma wannan ibada ta zakkar fidda kai ta wajaba akan musulmi wanda yake ɗa ko musulma wadda take ɗiya, da musulmi wanda yake bawa da musulma wadda take bawaya. Duka dai wannan gaba ɗai sunna ce babba mai ƙarfi da malaman fiqh ke kira sunna mu'akkada, sunna mai ƙarfi. Waɗansu na kiranta sunna wajiba. Faradaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ala kulli muslimin wa muslima. Manzon rahama Annabi Muhammadu, tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, ya farlanta ta akan kowane musulmi, namiji ko mace, ɗa ko bawa, duka wannan zakka tana matsayin sunna mai ƙarfi akan mu gaba ɗai. Don haka shi yasa al'ummar musulmin duniya gaba ɗai ta zama wajiba akan kowane musulmi, namiji ko mace, ya samu ya ga ya fitar da wannan zakka ta fidda kai, saboda abubuwa kamar haka. Na farko, domin tabbatar da ɗa'a da biyayya da koyi ga karantarwa sunnan manzon rahama Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Na biyu, ɗoratul lissa'imi, tsarkakewa ne daga kurakurai, daga laihuka, daga abubuwan da mai azumi ya yi waɗanda ba kyau. Sai wannan zakka ta da kai ta zama sanadin tsarkakewar laihukansa domin samun kammalallen lada ga ibada azumi. Sannan na biyu, sadaka ce ga miskinai da fakirai da sauran mabukata waɗanda shari'a musulunci ta ce a ba da wannan zakar da kai zuwa gare su. Don haka muna amfani da wannan dama mu yi faɗakarwa da jan hankali tare da kira ga ɗaukacin al'ummar musulmi gaba ɗayanmu, mazanmu da matanmu, shugabanninmu da talakawanmu, manyanmu da ƙanananmu, cewa kowa ya sani hidda zakkar fidda kai sunna ce wajiba, sunna ce mai ƙarfi. Don haka lalle ne a yi ƙoƙari a tanada abin hitarwa a fitar da ita kamar yadda shari'ar musulunci ta koyar bisa ga umarnin sunnan manzon Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Abu na gaba shine yaya ake hitar da ita wannan zakar da kai, sannan daga waɗanne irin ababe ne ake fitar da ita wannan zakka ta da kai da mahi yawancin mutanenmu na Sakkwato da Kabi da na Zamfara da sauran arewacin Najeriya muke ambatonta da kono. Ana fitar da zakatul fiɗiri daga nau'o'in ababe na ci, fannonin ababe nau'i-nau'i na kayan abinci. Ana fitar da ita daga shinkafa, Ko masara, ko dawa, ko gero, ko maiwa, ko malle, ko wake, ko gujiya, ko duk abin da ya kama da irin waɗanga ababe na ci. Malaman musulunci, musamman malaman fiƙin malikiya, sun ce akan cewa ana fitar da ita daga mafi rinjayen abin da al'umma suke ci na nau'in abincinsu. Kenan abin da Allah ya hore ma bawa ko bauya a musulunci, to zai hitar daga ciki. Sannan akwai jawo hankalin al'ummar musulmi, musamman mawadata mani'imta da Allah ya bambanta da mu gaba su nau'o'in arzuka da wadata ya da sauran al'umma. Za ka ga wasu mawadata tun farkon azumin Ramadan abincinsu yana gudana daga shinkafa ne, shinkafa mai kyau ake dafa musu a garwaya da kayan arzuka suna ci, a yi musu tuwo mai kyau daga shinkafa, komi nasu na shinkafa. To amma saboda rashin fahimta addini ko saboda rowa da ƙyashi, in lokacin hidda kai yayi sai su sau masara su yi ta. Wannan bai dace ba. Kamata yayi dukkan wanda Allah ya ba wadata yayi abinci na Ramadan daga shinkafa, to in lokacin hitar da zakar fidda kai yayi, to ya ware buhuwan shinkafa mai tsada, mai daraja, mai kadari, ya hitar da zakatul fitri ga kansa da iyalinsa da duk waɗanda Allah ta'ala ya ɗora suna ƙarƙashinsa, ya hitar da wannan zakat domin ya ba da ita ga fakirai da mabukata su samu jin daɗi da farin ciki, su yi tuwon idi, su ma su ji cewa lalle suna tare da 'yan uwa musulmi waɗanda adda wadata. Don haka muna ƙara jaddada kira ga mawadata don Allah su hitar daga abubuwan da suke ci wanda an mai kadari, kamar shinkawa da matare kama da ita. Sannan kuma bayan ababen da mun ka faɗi, ana hitar da ita daga duk galibin abin da shine mahi amfani ta wajen ciyawa ga abincin al'umma. Kenan in garin kwaki mutane ke ci su a gare shi su hitar, in zogala a gare su ganyen zogala su hitar, in tafasa gare su su hitar, in rama gare su hitar, duk dai nau'in abincin da Allah ya hore ma al'umma mafi rinjaye to su hitar da shi. To sannan kuma su wane ne shari'ar musulunci ta ce in an hitar da nau'o'in waɗannan ayyuka na zakar da kai a ba? Al'ummar musulmi sun yi haɗuwar kai, shine ittifaqi, sun gangama akan waɗanda Allah ta'ala ya ce a ba zakka. Kamar yadda Allah ya ce inna masadaqatu lil fuqara wal masakini, har zuwa ƙarshen aya, faridatun min Allah. Allah ya ce lalle ne tabbas haƙiƙa sadakoki, ma'ana zakka da matara kama da ita, in an hitar a baya ga fakirai, a baya ga miskinai, a baya ga talakawa, ma'ana nau'o'in mutanen nan guda takwas, to su an ka ce in an fita a basu. Don haka ita ma zakka kunu in an fitar to wajibi ne a ga miƙa ta ga nau'o'in waɗannan bayan Allah guda takwas. Sannan yaya yanayin wajabta wannan zakka hidda kai take akan bayan Allah al'umma? Duk waɗanda an magidanta, misali mu ce daga gidajen sarakuna zuwa gidajen limammai, zuwa gidan shugaban ƙasa, zuwa gidajen gwamnoni musulmi, sanatoci, 'yan majalisar tarayya da 'yan majalisar jihohi, da duk wani da Allah ya ba wani madahun muƙami, har zuwa ga sauran masu kuɗi mawadata da ma ɗaiɗaikun talaka, duk wani magidanci to ya wajaba a kansa ya hitan ma kansa, ya hitan ma babansa, ya hitan ma mahaifiyarsa, ya hitan ma matansa, in uku ne, in biyu ne, in huɗu, in guda ce, sannan ya fitar ma 'ya'yansa maza, ya fitar ma 'ya'yansa mata, da ma duk waɗanda yake riƙo suna ƙarƙashin kulawa ga ciyarwa da tarbiyyarsa, ko marayu ne, ko ɗiyan 'yan uwansa ne, ko almajiransa ne, ko lebarorinsa na, ko masu yi masa gadi ne, ko masu wanki, ko masu ba da ruwa ga shukar gida, direbobi ne, masu gadi ne, jumlatan gaba ɗaya adadin jama'ar da ƙarƙashin kulawar magidanci, to haka zai hitar da wannan kono ya fara daga kansa har zuwa ɗan jariri na ƙarshe ko jaririya ta ƙarshe. To sannan bayan wannan kuma a wajen hitar da wannan zakka ta kono ana bin hanyoyi ne guda biyu, domin manzon rahama ya wajabta ma al'ummar musulmi su hitar da ita A matsayin sa'i da daidai da sa'in Annabi rahama Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Idan ana da wannan sa'in, to shi za a yi ɗai da shi a cika shi, sai a ce ɗaya na mutum guda kenan. Idan ba wannan ma'auni ne ba, muddun nabiyi ne, wannan ɗan ƙaramin gwangwani, to sai a cika huɗu da shi, shi a sa'i, sai a hitar mutum guda. To sannan bayan wannan, ana wannan hitarwa ne, wasu malamai sun ce tun ranar 27 ga watan azumi, wasu malamai sun ce ana hitarwa ran 28 ga watan azumi, wasu sun ce ran 29, wasu sun ce ran 30 ga watan azumi. Da zarar an bayyana ganin watan Ramadan ya ƙare, mai alfarma sarkin musulmi ya ba da sanarwa, al'umma sun karɓa, to tun daga wannan dare a ci gaba da hitarwa har bullowa alfijiri. Amma dai ba a son a jinkirta hitar da ita ta kai bayan idi, ma'ana a yi ta hitar da ita a cikin waɗanga lokuta kafin al'ummar musulmi su shirya zuwa gabatar da sallolin idi. To waɗannan su ne takaitattun bayanai. Sai ɓangare na gaba, a gwada ma al'umma yadda ake hitar da ita wannan zakka ta kono ko zakkar fidda kai ko zakatul fidiri. Wannan shi ne ake kira sa'i, shi misali ga ƙiyasin sa'in manzon Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. In an ka yi haka, an ka cika shi, bismillahi, haka, sai a ce bismillahi ɗaya, to na mutum guda kenan. In kai ɗaya kake da matarka da ɗa guda, ka hidda uku. Inda mata da yawa kake da ‘ya'ya da yawa, haka za ka yi ta lissahi ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, har adadin yawan. To in ko ba irin wanga ne ba wanda aka ce masa'i irin wannan ba, muddun nabi ne, shi kuma ga irin yadda za a hitar da wannan zakka ta fidda kai, sai a ce gashi wannan shi ko ɗan ƙarami, shi an muddun nabi, sai a yi haka a ce bismillahi ɗaya, biyu, uku, huɗu, to na mutum guda kenan. Kenan waɗannan su ne ma'aunai na hidda zakkar hidda kai ko zakkar kono guda biyu. Wannan shi ake kira muddun nabi sallallahu alaihi wasallama, a hitar da arba'atu amdadin, wato muddun nabi guda huɗu su ne na mutum guda, in an yi ɗaya, biyu, uku, huɗu kamar yadda mun kai aikace. Wannan kuma shi ne sa'un nabi sallallahu alaihi wasallama, kwatankwacin sa'in annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, shi za a cikawa ɗaya da shi, shi ne ke ba da huɗu da wannan. Don haka in an yi amfani da wannan guda a mutum ɗaya, in an yi amfani da wannan huɗu a mutum ɗaya, to haka za a yi a hitar da daga mai alfarma sarkin musulmi, sarkin musulmin Najeriya, har zuwa masu martaba sarakuna da uwayen ƙasa da hakimai da limaman musulunci na Juma'a da limaman masallatai na hamsu salawati da mawadata al'ummar musulmi maza da mata, magidanta, kowa da kowa wajibi ne ya tanadi abin da zai hitar da wannan zakka ta fidda kai domin biyayya ga umarnin Allah da umarnin manzon Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Da fatar wannan bayani ya wadatar, ya gamsar. Ƙarshe ina ƙara kira ga ɗaukaci al'ummar musulmi, mu ƙara amfani da wannan dama da Allah ya ba mu, mu yawaita alkhairai, mu yawaita sadakoki, mu yawaita taimako zuwa ga ‘yan uwanmu al'ummar musulmi waɗanda a cikin wani hali, kamar marayu, kamar almajirai, kamar zawaru, kamar dattijai, da waɗanda ba su da aikin yi, da sauran waɗanda suka salwantar da rayukansu ga wa addinin musulunci hidima, duk a taimaka musu. Bayan zakai da kai, waɗanda adda kuɗaɗe su rinƙa hitawa suna rarraba ma al'umma talakawa. Sannan tuhahi, inda hali a ware turame da riguna da shaddodi a rarraba ma bayan Allah talaka don su samu abin ɗinkin sallah. Sannan kuma waɗanda adda wadata su sai shanu da raguna Da tumaki da awaki su rinƙa rarrabawa, ana yayyankawa a raba ma bayin Allah mabukata. Sannan kada mu manta, ana bukatar a shirya halartar wuraren sallar idi. Bayan an yi hidda kai, an ci abinci, a yi wanka, a tsabta jiki, a sanya sutura sabuwa in akwai, in babu a sa mafi kyawu. Sannan a ɗunguma a tasamma masallatan idi, ana tahiya, ana kabarbari, ana wa Allah zikiri har a isa masallatan idi. Ba a sallar nafila, sai a zauna a ci gaba da kabarbari har Allah ya kawo liman. In ya zo, sannan sai a ci gaba da sallah. Sannan wannan sallah ta idi, da maza da mata da manya da ƙanana, duk gaba ɗaya ana son kowa ya halarci wurin sallar idi, da mata masu al'ada da mata masu biki da waɗanda adda tsarki da waɗanda ba su tsarki, har da goyayyaki, duk ana so mu tayi mu raya wannan sha'ira ta musulunci. Sannan ana bukatar a yahi ma juna, a bar gaba da juna, mu yawaita amfani da ɗa'o'i da ibadodi da addu'o'i ga sauran kwanakin ga da sun ka rage masu daraja na 10 na ƙarshe, da roƙa ma iyayenmu, da roƙa ma shugabanninmu, da roƙa ma malamanmu, da roƙa ma matanmu da mazajenmu da ‘ya'yanmu. Kazalika mu yi addu'o'i ga jami'an tsaro da sauran hukumomin tsaro. Allah ya ba su galaba da nasara akan gudanar da ayyuka na kauda ɓanna da maɓannata a cikin ƙasa, tare da yi ma gidaje addu'a da garuruwa da masarautu da ƙananan hukumomi da wannan jiha ta mai albarka ta Zamfara da jihohinmu na Arewa da Najeriya gaba ɗaya, duka mu dage mai ta addu'o'i. Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓi ibadodinmu. Ina amfani da wannan dama in taya ɗaukaci al'ummar musulmi da Allah ya ba mu dama ganin mun kawo ga wannan munasaba. Allah ta'ala ya gwada muna mun kammala wannan azumi lahiya cikin nasara. Allah ya gafarta mana zunubanmu, Allah ya yahe mana kurakuranmu, Allah ya wadata mu da Lailatul Qadari. Yan umranmu da suka je umra, Allah ya sa su ƙare lahiya, su dawo lahiya, su same mu lahiya. Allah ya kawo aminci da zama lahiya a wannan gari namu na Gusau da jihar Zamfara da jihohin Arewa da Najeriya gaba ɗaya. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wa akhiru da'awana anil hamdulillahi rabbil alamin.
إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة